إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwar mu a wannan yammaci, yammacin Asabar, 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1433, wadda kuma ya yi daidai da 28 ga watan 7 shekara ta 2012 miladiya. Jiya in ba mu manta ba mun tike a ƙarshen aya ta 60 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nur, wadda yau insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 61. Kafin haka ina ganin akwai wasu tambayoyi da za mu amsa, sannan kuma sai wasu bayanai da za su biyo baya. Tambayan da za mu amsa, tambayoyi biyu za mu amsa insha Allah. Tambaya na farko yana cewa menene alakar waɗannan hadisai da kuma ayan nan? Sai kawo hadisan. Ɗaya hadisin na daga cikin hadisan Bukhari. Yana cewa wato hadisin Zaid bin al-Haritha, wadda aka tambaye shi dangane da sahur da ya ce yayi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan aka tambaye shi bayan sun yi sahur, manzon Allah ya miƙe yayi sallah. Shin tsakanin kammala sahur din Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma sallar da ya kabbarta, yaya tazaran yake? Sai ya ce gwargwadon ayoyi 50. Tunda wancan lokaci ba da agogo ake amfani ba, ballantana ya ce minti kaza. Sai ya ce gwargwadon karanta ayoyi 50. Wannan hadisi na cikin Bukhari. Sai kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sami'a ahadukum an-nida wal ina'u fi yadihi fala yad'ahu hatta yaqdi hajatahu minhu. Wannan hadisi yana cikin sunan na Imam Abu Dawud. Imam Al-Albani ya sahaha shi cikin Sahihu Abi Dawud nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ji kiran sallah, wal ina'u fi yadihi, sannan ga ƙwarya ko kofin ruwa a hannunsa, yana cikin sahur bai kammala ba, to fala yad'ahu, kar ya ce zai ije abin shan ruwansa, ya ci gaba da shansa hatta ya qadi hajatahu minhu, sai ya gama biyan bukatarsa kafin ya ije. Sannan sai faɗin Allah ta'ala, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Wannan gaba ne daga cikin gaba, wato gababuwar wata aya cikin ayoyin Suratul Baqara, wa hilla lakum lailatas siyam. To waɗannan hadisai guda biyu suna nuna mana yadda ake yin sahur ne. Sannan shi ma ayan kuma yana gaya mana yadda ake sahur ne. Ubangiji ta'ala ya ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha, an halatta muku cin abinci a daren Ramadana. Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har sai farin zare ya bayyana muku daga bakin zare. Sai Allah ya ce kamar, wato kamar ka tambayi Allah ne yaya farin zare daga bakin zare, sai ya ce min al-fajiri, hudowan alfijir, wato sai alfijir ya hudo. Ku ci ku sha har sai ya bayyana muku alfijir ya hudo. Sannan hadithin da ke cikin Bukhari ya nuna cewa ana so a kammala sahur da ragowan wasu mintuna kafin hudowan alfijir. Malamai suna cewa wato gwargwadon minti 5, domin ayoyi 50 za a iya karanta su a cikin minti 5. Wal mursalati, Suratul Mursalat, ayoyi 50 ne, za ka iya karanta ta cikin minti 5. To ashe ana buƙatar ka kammala sahur kenan a wancan hadisi kafin hudowan alfijir da minti 5. Idan yana hudowa ƙarfe 5 ne, to sai ka kammala sahur naka 5 saura minti 5. Wannan mustahabbi ne. To amma inda wani dalili zai sa baka kammala sahur din ba, kana cikin wato cin wani abu ko shan wani abu, baka riga ka gama ba, Sai aka kira sallah, shin ya za ka yi? Hadisin da ke cikin Abu Dawud ya ce ka karasa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutum na cikin shan ruwa aka kira sallah, ya karasa shan ruwansa, sai ya ijiye kofinsa. Yana tauna wani abu a bakinsa aka kira sallah, ya karasa haɗiye kayan shi, sai ya gyara bakin shi, sai ya ci gaba da azuminsa. Wannan shine abin da hadisin Abu Dawud ya karantar da mu. Amma abin da aka fi so shine mutum ya jinke ya kammala sahur nashi kafin hudowan alfijir da kamar wasu 'yan mintuna 5 ko wani abu mai kama da haka. Allah ya samu dace. So sannan kuma wannan duk da cewa sun ci karo da zahirin abin da muka sani a doron littattafan fiqh, waɗanda masaban Malikiya suna ganin cewa idan aka kira sahur a lokacin da kana cin abinci, to na bakin ka ma ka tofar. To wannan kiyasi ne da ijtihadi irin na malamai, sun yi ijtihadi ne irin nasu. To shi kuma ijtihadi idan ya ci karo da nassi, to ije shi ake, matuƙar nassin ya inganta a yi amfani da nassin. Allah ya sa mu dace. Da haka babu wani hujjan da zaka iya cewa mutumin da ke cin abinci ya kammala a lokacin da ya ji an kira sallah, ko ya sha kammala abin da yake sha a lokacin da ya ji an kira sallah, baka da hujjan da zaka ce masa ya rama azumi, domin babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rama. Sannan sai bayani dangane da Ijaba Foundation, gidauniyar da muka assasa bara dangane da taimakon marayu da kuma sauran gajiyayyu, musamman waɗanda yaƙi ya ci. An yi ta ƙoƙari a ga an samu registration da corporate affairs daga bara zuwa bana, to amma an yi ta cin tara akan al'amura. Sunan da ake kaiwa wani lokaci sai ya zama ba su ba da shi ba, a sake kaiwa ya zama ba su ba da shi ba. Wani lokaci su yadda da cewa sun bayar, amma ba za a yi accrediting din shi a tabbatar da shi a matsayin suna ba, sai an je an yi advert a jarida, wadda wannan advert din kusan ya tafi da kaso mafi tsoka na ainihin abubuwan da aka tanada. Don abin da aka tara a bara tun daga farkon azumi har ya zuwa ƙarshen sa 111,100 ne da ɗari ɗaya da wasu abu. Amma wannan bai hana ba an yi wasu taimakon zuwa ga wasu daga cikin marayu, kamar ɗaukan nauyin makaranta na wasu, sannan da ɗaukan nauyi na jinyar rashin lafiya na wasu, da kuma tallafa ma wasu daga cikin gajiyayyu waɗanda bincike ya tabbatar da cewa sun cancanci a taimaka musu. So za mu maimaita ma al'umma sunayen waɗanda suke wato kamar iyaye na wannan gidauniyar. Akwai babban limamin masallacin Sultan Bello, a Sheikh Abdulhamid Balelewali. Sannan akwai babban limamin masallacin Dan Fodiyo, a Sheikh Muhammad Rabiu Aliyu Daura. Sannan akwai babban limamin masallacin Juma'a da ke NNPC, shine Malam Usman Abubakar Babantine. Sai kuma Muhammad Bello Ahmad Al'adamawi, sai Honorable Tahir Umar Tahir da Honorable Abdulrashid Baba Ahmad, waɗanda suke mazauna wannan anguwa ne. Sai Alhaji Mu'azu Rufa'i, sai Alhaji Yusuf Yakubu Arrigasiyu, sai Alhaji Abdullahi Adamu Atta, waɗanda waɗannan su ne trustee na wannan kwamiti. Sannan haliyan an amince mana da wani suna guda ɗaya, kuma muna da kuɗin da za mu kammala registration yanzu a ƙasa. Sai dai abin da muke buƙata kawai ga al'umma su sani cewa daga yau mun buɗe wannan gidauniyar. Dalilin da yasa ba za mu ba da account number ba, muna buƙatar sai mun samu proper registration tukuna kafin mu je mu buɗe account, sannan mu ba da account number. In haka ya faru kafin wata ya ƙare, za a sanar da al'umma. In kuma hakan bai samu ba, to dai muna gaya wa al'umma daga yau an buɗe wannan gidauniya, mu ga kuma abin da zai iya samuwa kafin ƙarshen wata. Sannan a gaba akwai takarda da aka bayar dangane da cewa mu sanar da al'umma kwalejin koyar da hafsoshi na 'yan sanda, wato Police Academy da ke Wudil, an ƙara darajar makarantar zuwa ga yanzu sukan samar da digiri a makarantar wadda da babu shi. Sannan kuma kwanan nan za su fara sai da forms daga ranar 30 ga wannan wata da muke ciki Zuwa ranar 7 ga watan 8 za su sayar cikin sati ɗaya. Kuma daga cikin bankunan da za su yi amfani da shi gurin sai da scratch card nasu akwai Zenith Bank. Mun ba da wannan sanarwa ne don al'umman musulmi da ke sha'awa su neme shi kuma su kimtsa kafin lokacin ya zo don su ga yadda za su tinkari al'amarin. Sannan muna kira ga dukkanin wasu manya na musulmi waɗanda suke da hanyoyin da za su iya taimakawa matasa don ganin sun samu wannan, to dama ta samu. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Sannan mu sani irin waɗannan abubuwa, wato abubuwa ne waɗanda za mu yi amfani da su don kare martabanmu da kare mutuncinmu. Da yawa akan yi amfani da irin waɗannan kaki idan babu namu a ciki a cutar da mu. So muna da namun ma saboda rashin shugabanci a hannu akan cutar da mu. So muna kira ga matasa, lallai ga wani aiki ja wadda kuma muna buƙatar wakilai a cikinsa. Allah ya taimake mu. Akwai abin da ke faruwa dangane da musguna ma wasu daga cikin musulmi mazauna wannan gurin. Bara, in ba mu manta ba, sakamakon dokan hawa mashin da aka sa, akwai wani soja da ya harbe wani mutum a nan Makarfi Road, wadda har sarki kwana 2 bai samu zuwa ba. To bana wani abu na ƙoƙari ya maimaitu kamar haka. Akwai wasu ɗalibai wadda yake ɗalibanmu ne, kuma mun sani ba su da alaka da aikin ta'addanci ta kusa ko ta nesa. Shekaran jiya an je an kama mutum uku, an saki ɗaya a shekaran jiyan, biyu kuma aka tsare su a nan strike force da ke Rigasa, nan inda matattara sojojin da ke nan bakin ruwa. A nan aka ijiye su kwana 2, wadda ya saba wa kundin tsarin mulki. Wai soja na binciken su ya gano laifi, wadda ba aikinsa ba ne ba. So yau da safe an ɗauki ɗaya an mai da shi wandif, sannan ɗaya kuma an sake shi cikin dare bayan an yi musu dukan kawo wuƙa, wadda kuma cikin dukan akwai abin da yake ya keta haƙƙin bil'adama, kuma ba za mu bari ba, saboda an yi amfani da abin da ya wuce hankali, kuma baya daga cikin training ɗin da aka ba wa jami'an tsaro, wanda an sani an ba su training ne don su kare lafiyar al'umma da dukiyoyinsu. Amma ba zai yiwu ba a ce jami'in tsaro wai don bincike ya kwantar da mutum a ƙasa, ya ɗauki adda yana sara duburansa, wai yana ƙoƙarin ya gano wani matsala. Mutumin da ko gwafa ba a samu ba, ko majaujawa ba a samu ba a gidansa. Su Ahlus sunna ne na gari, mun san su, ɗalibanmu ne, kuma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa za mu bi kayanmu da matakan da ya dace. Saboda haka mun faɗi wannan ne duk wadda suke da alaka da hukuma su sanar da su. Idan kuma sun ji, to da gaske muke faɗi ba da wasa ba. Lallai su ɗauki matakin da ya dace. Idan wanda ke kula da gurin ne bai san aikinsa ba, su ɗauki matakin da ya dace, mun sa idanu. Kuma waɗannan yara, shi kansa wannan wanda suka riƙe, ba wani haƙƙin da yake tattare da shi, ba abin da ya yi. Malamin islamiyya ne, shine jagoran Markaz Usman bin Affan, wadda aka fi sani da Manufa. Saboda haka ba za mu lamunci haka kawai a zo ana mana ɗauki ɗai-ɗai a gidajenmu ana ci mana mutunci ba. Wannan shine gaskiyan al'amari. Muna iya ƙoƙarinmu gurin danne matasa akan cewa su yi haƙuri, dukkanin waɗannan matsaloli za a kawo ƙarshen su. To amma bai kamata ba kuma rundunar tsaro ta riƙa sake 'ya'yanta suna shiga cikin mutane, suna tunzura mutane, ana kaiwa ga lokacin da ba za a iya kuma controlling ɗin temper na al'umma ba. So muna jira mu ji an sako Malam Shu'aibu, muna jira mu ji. Sannan kuma za mu ɗauki mataki da ya dace da mu. Za mu ɗauki mataki da ya dace. Idan su sun saba wa kundin tsarin mulkin, to mu za mu bi ta kundin tsarin mulkin mu bi kadunmu. Kuma mun sani Allah subhanahu wata'ala zai taimake mu. Amma dai duk wanda ke da hannu, masu ruwa da tsaki, masu faɗa a ji a harkan tsaro a Kaduna, su san da wannan al'amari yana faruwa tsakanin shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau. Ni da kaina na je gurin jiya, na je na gansu. So yau kuma da safe mun tura wakilai sun je sun gan su. Sannan da rana kuma an ce an ɗauki ɗayan an kai shi Wandif. So shi ma muna jira a sako shi, don babu abin da yi, kuma ba wani abin da ake tuhumarsa da shi da ya wuce a ce In ana tuhumarsa ne da wani laifi, a miƙa wa rundunar tsaro na 'yan sanda mana, su suke da alhakin su yi bincike. Kuma an je a gidansu an kamo su, ba search warrant, ba komai. Wani kundin tsarin mulki ne yadda cewa su je su kamo su? So muna jira gwamnatin jihar Kaduna. Mun sani batun maganar zaman lafiya a Kaduna ya dame ta. To ta sani jami'an tsaro suna so su jawo mata tashin tashina wadda ba mu san ranar da zai kare ba. Allah ya sa mu dace. Su kuma waɗanda aka zalunta, Allah bi musu kadunsu. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Ubangiji ta'ala ya ce laisa alal a'ma harajun, babu laifi akan makafi, wala alal a'raj harajun, sannan babu laifi akan guragu, wala alal maridi haraj, sannan babu laifi akan waɗanda suke marasa lafiya, waɗanda suke da tawaya, suke da nakasa a halittansu, wala ala anfusikum, sannan babu laifi akan kawunanku ku kanku, an ta'kulu min buyutikum, ku ci daga abincin gidajenku ko gidajen 'ya'yanku. Domin lafazin buyutikum, malaman tafsiri suka ce ya jibince ku, ya jibince 'ya'yanku, domin ɗanka da shi da dukiyarsa dukkan sa naka ne. Aw buyuti aba'ikum, ko ku ci daga abincin gidajen iyayenku maza da iyayenku mata, aw buyuti ummahatikum kenan, ku ci daga gidan iyayenku mata, aw buyuti ikhwanikum, babu laifi ku ci daga abincin gidan 'yan uwanku maza, aw buyuti akhawatikum, babu laifi ku ci daga abincin gidan 'yan uwanku mata, yayyanku ko gannanku, aw buyuti a'mamikum, sannan babu laifi ku ci daga gidajen yayye ko kannan iyayenku maza. Wa ko kanin mahaifinka shi yake ce masa al'ammu, jam'unsa shine a'mam. Ina fata mun fahimci wannan. Da haka yayye ko kanne na mahaifinka su ake ce masa a'mam a nan. Wato au buyuti a'mamikum, ko gidajen yayye ko kannen iyayenku maza, wato baffanunku kenan. Au buyuti ammatikum, ko yayye ko kanne wato mata daga cikinsu na iyayenku maza. Ya ko kanuwar mahaifinka ita ake ce mata amma. Ina fata mun fahimci wannan. Jam'unsa shine ammat. Da haka ammatikum bi ma'ana kannen mahaifinku maza, wato mata kenan, da kuma yayyen mahaifinku mata. Waɗannan su ake ce ma ammat, wato gwaggwaninku kenan. Idan an ce gwaggwani, ina jin ya fi fitowa sarari. Aw buyuti akhwalikum, babu laifi ku ci daga gidan yayye ko kanne na iyayenku mata, mazaje daga cikinsu. Wa ko kani na mahaifiyarka shi ake ce masa khal, jam'unsa Wato shine akhwal. Ina fata mun fahimci wannan. Shine akhwal. Wannan akhwal sune yayye da kanne na mahaifiyarka, mazaje daga cikinsu. Da Hausa ana cewa kawunai kenan. Au buyuti khalatikum, ko gidajen khalatikum, yayye ko kanne mata na mahaifiyar mutum. Wato mahaifiyarka yanta ko kanuwarta ita ake ce ma khala, jam'unsa shine khalat. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan anan ana ce mata inna kenan ko? Mu kuma can muna ce mata yafendo. Wannan ita ce ya ko kanuwa na mahaifiya. Aw ma malaktum mafatihahu, ko abinda wato kuka mallaki mabudansa. Daga faɗin Allah ta'ala laisa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raj harajun wala 'alal marid haraj, har ya zuwa faɗin Allah ta'ala aw buyuti khalatikum. Wannan malamai sun tattauna dangane da sababin saukansa. Wasu daga cikin malamai sun yi maganganu da dama, kamar Ibn al-Jauzi cikin Zadul Masir nashi ya kawo zantuttukar malamai kamar guda biyar. Imam al-Qurtubi cikin al-Jami' nashi shi ma ya kawo zantuttukar malamai kamar guda biyar. Haka al-Imam Ibn Kathir shi ya kawo bayanan malamai dangane da sababban saukan wannan aya kusan guda bakwai. To amma idan ka tattara su suna komawa ne zuwa ga wasu ma'anoni guda uku. Abu na farko, asarin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, yace dalilin saukar wannan aya shine Larabawa sun kasance, koko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance, idan aka yi umarni da a fita yaki, duk wani mai dukiya yakan ba da dukiyarsa ijiya ga waɗanda ba za su iya tafiya yaƙi ba, kamar makafi, kamar guragu, kamar marasa lafiya. Ubangiji ta'ala yace laisa alal a'ma harajun wala alal aradi harajun wala alal maridi haraj. Da makafi da guragu da marasa lafiya, wannan babu laifi dan an nemi su fita yaƙi ba su je ba, domin su suna da uzurin da zai iya ijiye su a gida. To idan sahabbai za su fita yaƙi, sai su rika ba da ijiyan dukiyarsu zuwa ga irin waɗannan makafin. Idan mutum yana da makahu cikin danginsa, sai ya bashi ijiya. Akwai wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa Al-Haritha bin Amr. Da ya tashi fita yaƙi, yana da wani ɗan uwa da ake ce masa Malik ibn Zaid, makaho ne. Sai ya ce masa, to ga mabudin wato dukiya na, rike mini kafin na je na dawo. Idan kuma kana bukata zaka iya ci daga cikin wannan dukiyar. Sai shi Malik ibn Zaid ya ga cewa kamar mai yasa da lokacin da ake zaune lafiya a gari ba yaƙi za a tafi ba, bai ce mini in ci ba, sai da zai tafi yaƙi ne ya bani ijiyar mabuɗi, ya ce in na ga dama in ci. Ya ce to bai bani da wato da zuciya ɗaya ba, sai ya ƙi ci. Zaid bin wato Al-Harith bin Al-Amr ya dawo daga yaƙi, sai ya ganshi ya rame ya kanjame saboda yunwa, ga abinci ya ƙi ci. Ya ce menene dalili? Ya ce a'a to eh ni ga dalili na. Sai Ubangiji ta'ala ya ce a laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Wasu daga cikin malamai suka ce dalilin saukar wannan aya shine sahabbai suna da sha'awan taimakon waɗanda suke gajiyayyu, waɗanda Ubangiji ta'ala ya jarabta da tauye wani abu na halittarsu, kamar makafi, kamar guragu, kamar waɗanda suke kutare, kamar waɗanda suke da wata nakasa tare da su, kamar kurumta ko wani abu mai kama da wannan. Sahabbai suna da shauƙin su ga sun taimake su. Don haka dukkanin guragu da makafin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa bara. Sahabbai ɗauke su suke, suna ɗaukan ɗawainiyansu, suna ɗaukar hidimarsu, wadda a yau ba a samun haka. Ga sana akan titi a zube, mazansu da matansu an kasa ɗaukan su, an kasa ɗauke ɗawainiyarsu, wadda mai kuɗi ɗaya tak yana iya ɗauke dukkanin makafi da guragu da ke Kaduna, ya ɗauke musu hidimarsu, ya yi musu duk abin da ya dace. Amma sai ka samu ga suna akan tituna suna bara. Kai ka ce mu ne kaɗai muke da guragu da kutare. Mun cika arewa da guragunmu da makafi, sannan kuma mun cika kudu da makafinmu da guragunmu. Su ina nasu makafin, ina nasu guragun, ina nasu kutaren? Shin ciwo ne wanda Ubangiji ta'ala baya jarabtansu da shi, ko kuwa a'a suna da shi? Idan sun samu masu ciwon kashewa suke? Ba kashewa suke ba. To ina suke? Sun ɗauki nauyinsu. Wannan aiki musulmi ne ya kamata yi. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi. To wani lokaci mutum zai ɗauki makaho, shi yake bashi abincin safe da rana da yamma. To idan ya zama na yau an wayi gari shi kansa bai da abin da zai ci, sai ya ɗauki wannan makahon sai ya tafi da shi gidan ba mahaifinsa ko gidan mahaifiyarsa ko gidan kawunsa Ko gidan goggonsa, ko gidan yafendansa, innarsa kenan, ko kuma gidan wani kawunsa, sai ya ce to bari ya je can su ci abinci na gidan kawunsa tare da wannan makahon. Shi kuma makahon sai ya ga cewa, ah, to wane yana buƙatar ya ciyar da ni, shi yake da niyan ciyar da ni fi sabilillahi, idan na ci ya samu lada, ai ba kawunsa yake da niyan ciyar da ni ba. Yanzu ya kai ni gidan kawunsa, mun ci abincin gidan kawunsa, shin kawunsa da yardansa shi ma yana buƙatar ya ciyar da ni? Da haka in an kawo makahon sai ya ce shi ba zai ci abincin gidan ba. In ya gane ba gidan da aka saba kai shi ba ne, sai ya ce ba zai ci ba. Sai Allah ya ce a laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal maridi haraj wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum, har ya zuwa ƙarshen aya. Wannan sababin shi yafi dacewa da munasabar yadda ayat take, kuma don haka da yawa daga cikin malamai suka rinjayar da shi. Al-Imam Ibn Kasir yana daga cikin wanda ya rinjayar da wannan, da wasu daga cikin malaman tafsiri irin su Ibn al-Jazzi, Muhammad Ibn al-Jazzi al-Maliki a cikin At-Tashil nashi li Ulumit Tanzil, irin su Imam al-Baghawi cikin Ma'alimut Tanzil nashi, da su Imam Zuhaili cikin ainihin Tafsirul Munir nashi, da wasu da yawa daga cikin malaman tafsirai suka ce wannan shine sababin wanda ya fi munasaba da wancan. Sai dai shi wancan sababin da Abdullahi bin Abbas ya kawo na Zaid bin al-Amr, wato na Al-Harith bin Amr da kuma Malik ibn Zaid, abin da ya faru a tsakankanin su ya fi munasaba ne da auma malaktum mafatihahu, abin da kuka mallaki mabudansa. Duk mutumin da ya mallaka maka mabudin hidim, wato dukiyarsa, wa imma ya baka tsaron shi, wa imma ya baka kulawa ko kuma hidima a cikin wannan dukiyar, to kana da dama da zaka iya bukatuwa, wato in buƙata ta kama ka yi amfani da abin dan ceton rayuwarka. Misali, an baka tsaron gona, babu laifi dan ka sha mangoro ko gwaiba ko wani itace, 'ya'yan itatuwa da ke wannan gonan. Ina fata mun fahimci wannan, domin an mallaka maka mabudi na gate din wannan gonar, tunda kai ne mai gadi, da kuma babu laifi zaka sha mangoron gurin, ba sai ka tambayi mai shi ba. Ina fata mun fahimci wannan. Sabanin wani wanda ba mai gadin gurin ba ne ba, shi bai da daman ya shiga gonar haka kawai ce zai amfana da 'ya'yan itatuwa ta. Mutumin da aka bashi tsaro na shago, musamman na wasu kayayyaki waɗanda suke kayayyakin masarufi na abinci, babu laifi dan ya dan taba wani abu. Misali, ya dan sha madara haka, ya dan ciki madara, an buɗe buhun madara, ya dan sa cokali ya dan afa a baki. Ina fata mun fahimci wannan. Ko ya dan samu wani alawa haka ya dan tsotse a bakinsa, wannan babu matsala. To amma shi ma ya ci ne tare da kyautatawa. Wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'rufi. Muhammad ibn al-Arabi al-Maliki cikin Ahkamul Qur'an nashi yake cewa wannan ya jibinci mutumin da aka bashi aiki ba a biyan sa albashi, an bashi aiki ne kawai yayi fi sabilillahi, bai da albashi. Amma duk suto kifa da aka bashi albashi, to kuma ba a halatta masa ya ci abin da ke cikin suto din ba sai da izinin masu suto din, tunda sun ware masa albashi na musamman da suke biyan shi, yayi amfani da albashin shi ya sayi abin da yake buƙata, amma ba abin da suka bashi tsaro ba. Haka Ibn al-Arabi al-Maliki ya faɗa cikin Ahkamul Qur'an nashi, kuma da yawa daga cikin malamai sun goyi bayan wannan fatawa nashi. Imam al-Qurtubi ma ya kawo shi a matsayin fatawa ce ta mazhabar Malikiyya, ta mazhabar su. Dan haka baka ci a lokacin da ya zama akwai albashi na musamman da aka ware maka. Amma in babu albashi, haka kawai wani ne ya ce maka, da Allah zan dan tafi umara, ga shagona, da Allah ka riƙa kula mini da shi, kai kuma dama baka da aikin yi, shikenan sai ka zo kana kula masa da shi, saboda ga yadda kuke tare, in ya samu kai ma ai ka samu, da haka bari ka taimaka masa. Ko wanka ne ya ɗauke ka yi ije ka a matsayin ka na kaninsa, kana aiki a cikin kantinsa, babu laifi dan abin da zaka dan afa a baki haka, babu laifi. Amma guziri daga ciki, to wannan shine ba yadda ba. Mun fahimci wannan? Dan kada mutum ya zamana ya ci kuma yayi guziri, wata zawwadu, ba guziri ake buƙata ba. Abinda dai zaka dan ci haka dai babu matsala. Ana sai da abin nan, kaɗan auni garin kwaki, kaɗan jika gwangwami ɗaya, kaɗan sa masa madara cokali biyu, kaɗan hausa naka ci. Wannan ba sai ka tambaye shi ba, wannan babu matsala, tunda kai ne dama kake kula da kayan. Amma ka yi mudu 2 na garin kwaki ka kai gida, wannan akwai matsala a cikinsa, wannan ba yarda da wannan. Ina fata mun fahimci wannan. Idan a tamfa ne ake sayarwa, to ba halatta maka kuma ba haka kawai ka riƙa ɗiban atamfa lokaci bayan lokaci, ko wani yadi lokaci bayan lokaci kana kaiwa gida ba. Haka idan magani ake sayarwa, shi ma babu laifi zaka sha wanda yake bai taka kara ba, ballantana ya karya. Kana da ɗan cutar ulcer, kana tsaron kemis wadda ba naka ba, Sai ka je za ta motsa, sai ka ɗan ɗebi gelosin, sai ka ɗan afa, ko wani transilicate sai ka ɗan sha, shikenan, wannan babu matsala. Amma ka ɗiba da yawa ka fita da shi, wannan bai halatta ba. Ka yi ma wani kyauta a cikinsa, wannan shi ma bai halatta ba. Ina fata mun fahimci wannan. Sau da dama za a ijiye mutum tsaro a shago, abokansa su zo sai ka samu ya ɗauka ya babba su. Wannan kuskure ne. A ba mutum shagon minerals yana tsaro a cikinsa, sai ka samu in yayi baki sai ya dan bubuɗe musu kwalba ɗaya, wai duka cikin ma malaktum mafatihahu ne. Wannan baya daga cikin ma malaktum mafatihahu. Ina fata mun fahimci wannan. Wanda dai ya baka amana, shi yasa Abdullahi bin Abbas ne ya ce abin da ake nufi da ma malaktum mafatihahu, wato alwukala wal khudama, wakilai waɗanda aka wakilta akan al'amari da kuma waɗanda aka ɗora hidima. To amma akwai bambanci tsakanin wakilci da kuma hidima. Wanda aka ba wa hidima an bashi kulawa ne dangane da al'amari, wannan babu laifi. To amma wanda aka bashi wakilci, ba kowane wakili ba ne yake halatta a gare shi ya amfana da abin da ya samu a cikinsa. Domin wani lokaci wakilci ne ake baka na je ka karɓo adadin abu kaza. Misali a ce maka akwai kuɗi a guri kaza naira 50,000, je ka karɓo mini. To baka cewa to kuma ai ka shiga cikin malaktun mafatihahu, in ka karɓa sai ka ci kamar 5,000, ka zo kuma ka yi masa lissafin 45,000, ka ce masa ragowan kuma ma malaktun mafatihahu ta shiga ciki. A wannan ba gaskiya ba ne ba. Ka dawo masa da kuɗin sa cicif. Sannan inda zaka je ka karɓo 50,000 ɗin, sai kuma wannan mai 50,000 ɗin ya sake ɗaukar naira 5,000 ya ce to ga wannan kuma kai ne na baka. To a ka'ida ta musulunci da 5,000 ɗin da 50,000 ɗin zaka kawo ma wanda ya aike ka ne, sai in shi ya ce ɗauki 5,000 ɗin. Wancan da ya baka baya halatta maka. Wani ya yi haka zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tura shi ya je ya karɓo zakka. Ya je bayan ya har haɗo kan zakkan na dabbobi, sai masu kiwon suka ga cewa ya mu'amalance su da kyakkyawar mu'amala, sai suka ware wasu 'yan tumaki suka ce to ga wannan kai kuma matsayinka na ɗan sako, ga wannan rabonka ne, mun baka ne fi sabilillahi. Da ya dawo zai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dabbobin zakka, sai ya nuna ga waɗannan 'yan tumaki nashi kuma sai ya mai da su gefe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallo ya ji me za a ce dangane da waɗancan tumaki, bai ji an ce komai ba. Ya ce kai waɗancan tumakin su kuma menene? Ya ce a wannan nawa ne, wato na daban ne, malami da kuɗin kiɗa kenan. Wai wannan nawa ne. Ya ce aka yi zama naka? Ya ce a su ne bayan sun ba da zakka suka ce ga wannan kuma nawa ne. Ya ce a da Allah haɗa wa mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari ya yi huɗuba mai zafi, ya ce ba daidai ba ne ba a riƙa aikan mutane su riƙa zuwa da zakka su ce wai ga wani ɓangare wannan kuma wai an ba su ne fi sabilillahi. Mutum ya zauna gidan iyayensa mana, masu bashin su zo su bashi a gidan iyayensa. Yaya ba a baka ba sai da aka wakilta ka? Wannan ya jibinci mutumin da ke aiki a wani ofis, an bashi aiki a wani ofis, sai ya zama na wani ya zo haka kawai ya yi masa ihsani a ofis din. Daga cikin ma'aikata watakila yan kwangila, ka biya shi kuɗi, kana aiki watakila a ɓangaren account ne, ka biya shi kuɗinsa lami lafiya. Bayan ya tafi sai je siyo buhun shinkafa, katan ɗin madara da sauran wasu abubuwa, ya kawo da brown envelope, ya ce wannan na baka ne, kaga baka tambaye ni ba, ni ne kawai na ga ya dace in maka, na baka ne. To a ka'ida na musulunci baitul mali zai mai da shi, baya halatta ya ci sisin kwabo a cikinsa. Sai ya nemi shugabansa, manajansa, sai ya ce masa to ga wannan an kawo kamfani ne, da haka kuɗin sai a sa shi a account ɗin gwamnati, abincin kuma sai a sa shi a store ɗin gwamnati. Wannan shine abin da musulunci ya tanada. Ballantana kuma a ce ma ya cije ya ce ba zai sa hannu ba sai an bashi kuɗi. Kaga min babi aula wannan ya zamto asalin suhutu kenan. Allah ya tsare mu. Aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum, sannan babu laifi dan abokin ku shi ma ya ci wani abu na dukiyar ku. Malamai suka ce wannan ya jibinci abinci wadda ba a sa shi a matsara ba, abinci wadda za a iya ci, sannan shi ma wadda ba a sa shi a matsara a wurin ijiyewa na musamman ba. Babu laifi dan aboki ya taba. Abokinka ne kun tafi gidansa tare da shi, kana shiga sai ka ga apple ko wani lemu ko wani abu haka a ijiye, sai ka dan ɗauka, ko wani kek sai ka dan ɗauka ka ci, wannan babu laifi. Ba sai ka tsaya ka tambaye shi cewa in ci wannan ba. Ma'amar aboki ne na Qatada, Qatada da muka sani babban malamin tafsiri. Wata rana Ma'amar ya kawo masa ziyara, yana zaune sai ya ga wasu 'ya'yan mare-mari na itatuwa, sai ya ɗauka, sai yake tambayan Qatada in ci wannan? Sai ya ce a'a, ka manta ne kai ma sadiki ne nawa, Ubangiji ta'ala na cewa au sadiki ko babu laifi kawai ka ci. Malamai suka ce wannan ya jibinci wadda ba a sa shi a matsara ba, amma in an ijiye shi a wani matsara na musamman, misali an sa shi a fridge, an kulle fridge ne, to kuma kar ka zo kana ta laluben ki ka ɗauka ka buɗe abin nan, wannan ba daidai ba ne ba, duk da abotan da ke tsakankani. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam Su saboda sakankancewa da wannan ayar sun yadda hatta cefa ne wani na iya yi aljihun wani. Wata rana Abu Huraira cikin tabi'ai wani ya zo ya same shi yake cewa, ya Aba Huraira, Allah ya da shi, ya ce ina so mu kulla abota tare da kai, ina so in zama abokinka. Abu Huraira ya ce ba za ka iya abota da mu ba, mu mun yi abota zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, abotan da ku ba za ku iya yi ba. Ya ce a ai ni ina buƙatar ne in yi abota da kai. Abu Huraira ya ce to shikenan mu kulla. Aka kulla abota. Wata rana Abu Huraira ya shiga kasuwa sai ya ga wannan abokin nashi. Kawai Abu Huraira sai ya tafi shago ya je ya cinkin wasu kayayyaki. Bayan ya gama sai ya zo ya zura hannu a aljihun aboki zai ciri kuɗi ya je biya, sai aboki ya riƙe aljihun shi. Sai ya riƙe bakin aljihun shi. Ya ce ba mun kulla abota da kai ba? Ya ce to abota a cikin aljihu fi sabilillah, ai ba mu yi abota a cikin aljihu, mun dai kulla abota amma banda aljihu. Ya za ka yi cefa ne a aljihu na? Ya ce to dama na gaya maka ba za ka iya ba. Wannan ya nuna sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To wannan shine sadaka da ake buƙata. Domin an ce as-sadiq ana nufin man yasdaquka fil ukhuwa, wanda ke gaskata ka, wanda ke maka abota ta gaskiya da gaskiya, wadda babu yaudara a cikinsa, wadda ya fi son ci gabanka akan ci gaban kansa. Ba abokin da zai ce maka so so ne amma son kai yafi ba, ya yi amfani da hadisin ba ma guje haka kawai ya fifita kansa akan ka ba. Abokin da yake ji gara shi ya mutu kai ka rayu, gara kai ka samu shi ya rasa, wannan shi ake ce masa sadiqun, shi ake ce masa sadiq. To irin wannan aboki wadda Bahaushe ke cewa amini ko Bahaushe ya fi amfani da kalmar amini akan irin wannan abokin. Ai wani ai abotanmu ya kai amintaka ma ni, ai wannan amini na ne, wanda dukkanin cikin ka zaka iya gaya masa. Sannan duk wani sirri da kake buƙata a tsare in ya ji zai tsare maka shi. Sannan duk inda ake cin mutuncinka ba zai bari ba, matuƙar yana gurin, ko da baka zai kare ba. So wannan shi ake ce ma aboki. Amma abokin da za a koma gefe ai gulmarka, wannan ba sunan shi aboki ba. Ina fata mun fahimci wannan. Abota irin abokan yan siyasa wanda da an canza jam'iyya kuma sai a fito ana ta juna yarfe, wannan ba abotan arziki ba ne ba. Abota na hakika to wannan babu laifi dan mutum ya ci irin wannan, ko ya cin ba za ka ji wani abu a ranka ba tunda abotar ta kai haka. Amma in dama abotar sama sama ce, zaman doya da manja ake yi, to irin wannan ya zo ya ci maka kuɗi ko ya ci maka wani ɗan abu, to sai kaga mutum ya samu matsala. Mun kuma galibi yanzu abotan da ake abotar sama sama ne. Za ka samu mutum ya ijiye abincinsa yana ci da ɗan namansa ƙwaya biyu, ya afa ɗaya a karan farko, ɗaya kuma yana zazzagawa yana ƙetare shi, yana buƙatar ya zama ya yi katama da shi. Idan da za ka zo ya yi maka bismillah, ka ce to bismillah malam ina ƙwarya, ka zo ka yi bismillah ka fara da wannan naman, sai kuma ya riƙe. Ca kawai za ka cuce ni ka ce za ka fara da sunna, wai za ka fara da sunna. So wato mu kula da kyau, abotar ba ta kai zuci ba kenan. Idan ta kai zuci dan ka ci babu wani matsala. Aw sadiqikum, ko abin da ya shafi dukiya ko abinci na abokinku. Laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata. Babu laifi akan ku ku ci abincin a tare, a kwano ɗaya, a masaki ɗaya, a akwashi ɗaya, wannan ya sa hannu, wannan ya sa hannu, ku ci tare. Aw ashtatan, ko ku ci shi a rarrabe, kowa ya ci nashi, wannan duka babu laifi. A zuba wa mutum biyu ko mutum uku abinci su ci tare, ko kowa a sa masa nashi ya ci nashi daban, wannan babu laifi in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce wannan ya biyo bayan al'adar Larabawa, musamman Banu Kinana. A cikin Banu Kinanan ma musamman Banu Layth bin Karb. Banu Layth bin Karbin ɗaya ne daga cikin kabilun Banu Kinana, wadda Banu Kinana reshe ne na zurriyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wadda daga nan tsatson Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito. Banu Kinana waɗanda suke ‘'ya'yan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam kenan. To daga cikin al'adarsu shine mutum baya iya cin abinci shi kadai. Yakan gaya ma iyalinsa, in dai kin shirya mini abinci to kuma ki lalubo mini wanda za mu ci tare, domin in ban samu abokin ci ba ba zan ci ba. Sai mutum ya wuni ga abinci tare da shi, bai karya ba, bai ci da rana ba, bai ci da daddare ba, saboda bai samu wanda za su ci tare ba, saboda sun ɗauke shi a matsayin al'ada ce tasu ta musamman. Sannan wasu daga cikin ɗabi'un Larabawan kuma shine akwai waɗanda su kuma ba sa damuwa su ci su kaɗai, amma idan ba su da bako, idan mutum ya yi bako a gidansa, to kuma daga ranar ya bar cin abinci shi kaɗai har sai ya ci tare da bakonsa, sai ran da bakon ya bar gari.
Da haka inda bakon zai shiga gari ya tafi yawo, to kuma mai gidan ba zai ci abinci ba har sai lokacin da bakon ya dawo. Wannan al'adar su ce. Sai Ubangiji ta'ala ya ga cewa wannan al'adar akwai cutarwa a cikinta. Yaushe zaka zauna da yunwa ka wuni baka san uzurin da ya tsare bakonka ba? Yaushe zaka zauna da yunwa ka wuni wai kana lalubin wanda za ku ci tare? Da wani dalili? Sai Allah ya ce laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an. Wannan ɗabi'a na haɗaka na ciyayya, a samu abinci wannan ya kawo wannan ya kawo, a haɗu a ci tare, Allah ya ce babu laifi a kansa. Aw ashtatan, kuma babu laifi in kun ci a rarrabe, kowa ya ci nashi, ka ci ka rage masa, in ya dawo shi kuma ya ci nashi, ko ka ci in ya zo shi kuma a sa masa nashi, wannan babu laifi. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan kuma akwai iyaye a yau waɗanda zaka samu galibi ba sa cin abinci a yau sai tare da 'ya'yansu, kuma 'ya'yan ma ba sa ci sai tare da iyayensu. Sai kaga an kammala abinci yara na jin yunwa, amma ba za su ci ba, wai ana jiran sai baba ya dawo su ci tare. To wannan al'ada ce wadda Ubangiji ta'ala ya soke ta. In akwai cutuwa a ciki to lallai sai a ɗage, sai a ba su dama yara su ci abinci. Idan kuma babu cutuwa babu laifi dan sun jira mahaifinsu sun zo sun ci tare da shi. Laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata. Fa idza dakhaltum buyutan, Ubangiji ta'ala ya ce duk lokacin da kuka shiga wani gida, fasallimu ala anfusikum, ku yi makawunan ku sallama, tahiyatan min indillah, gaisuwa ce wadda ke daga Allah ne, Ubangiji ta'ala ne ya koyar da ku wannan gaisuwar, mubaraka wacce take mai dimbin albarka, tayyibatun wacce take kyakkyawa, hasana jamila, kyakkyawa wadda babu irinta. Wannan gaisuwar ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Addinin musulunci shine kadai ya zo da wannan sigar. Duk wani addini wadda ba wannan ba to zaka samu kawai lalube ne. Shi yasa salon gaisuwa a musulunci shine sallama, bayan nan sai musafaha. Tsarin musafaha kuma babba ke fara miƙa wa ƙarami hannu, idan kuma sa'annin juna ne duk wanda ya fara babu laifi. Da haka idan ka zo ka yi wa mahaifinka sallama ba za ka miƙa masa hannu ba, idan ka zo ka yi wa malaminka sallama ba za ka miƙa masa hannu ba har sai shi ya miƙo. Ina fata mun fahimci wannan. Mai gidanka idan ka masa sallama shine babba, to iyakanka nan idan ya miƙo hannu sai ka miƙa masa ku yi musafa. Wannan shine abin da musulunci ya karantar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi biyu ba za su yi musafaha ba face kafin hannunsu ya rabu Ubangiji ta'ala ya gafarta musu zunubansu. Da haka idan babba na buƙatar su dace da wannan rahamar da wannan gafarar, to sai ya maza sai ya mika ma ƙaramin hannu sai su yi musafaha. Ina fata mun fahimci wannan. Amma lokacin da ya miƙo to kuma abin da yake na ladabi a addini shine kai ma ka miƙa masa. Kar ya zama ne yana miƙawa kana a akaramakallah, a akaramakallah. Ina fata mun fahimci wannan. Ba wani akaramakallah, miƙa masa hannu tunda ya miƙa maka. Tunda ya miƙa maka miƙa masa. In bai miƙa maka ba dama baka miƙa ba. Ka yi masa sallama. Wannan shine abin da musulunci ya sani a gaisuwa. Duk wanda ya musulunta to sai ya ijiye al'adarsa ta gaisuwa, sai ya ɗauki wannan yanzu na musulunci, ya ijiye wancan tsohon yayi. Maguzawa kafin su musulunta ɗabi'ar gaisuwa a tsakankaninsu shine ‘ya'ya mata da ‘ya'ya maza idan sun zo za su gaida iyayensu shine sai su durƙusa. Su durƙusa. Idan mata za ta gaida mijinta sai ta durƙusa. Idan ƙarami zai gaida babba sai ya durƙusa. Wannan al'ada ce ta maguzanci tun kafin Bahaushe ya karɓi musulunci haka yake. Lokacin da Bahaushe ya musulunta to sai ya ijiye wannan, sai ya dawo na musulunci. In yamuri ƙasar Ibo su kuma al'adar gaisuwansu shine ƙarami sai ya zo ya durƙusa, babba kuma sai ya ɗauki bindin sa sai ya ɗan buga masa aka da ƙahon saniya. Ko ba haka ake ba? Sai ya masa haka, shi kuma sai ya kwala masa ƙahon saniya haka. Wannan kawai shine gaisuwar. Kasar Yarabawa idan ƙarami ya zo zai gaida babba sai ya kwanta ya yi masa rubda ciki ya gaishe shi. Sai bai rabe ya musulunta, sai Inyamuri ya musulunta, sai Bahaushe ya musulunta, duk sai su watsar da al'adarsu sai su dawo wannan musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai kuma musafa tsakanin juna. Wannan kawai shi ke. Wannan shine zai iya haɗa kan al'umma. Amma lokacin da ya zamana kai ka tashi kana ta ƙoƙarin karewa sai an durƙusa an gaida mutane, to kar ka manta musuluncin ba ta Hausawa bace kadai, musulunci na duniya ne. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Da haka duk duniya ne gaba ɗaya. Bature bai da al'adan wannan gaisuwan, wannan durƙusan da kai kake ta karewa cewa sai an durƙusa din. Bature bai da wannan al'adan, ba shi da shi. Shi da ma aslan tun farko ma kawai gatse gatse haka yake, shi bai da wannan al'adan durƙusan. So sai kace sai an durƙusa. To yanzu idan Bature ya karɓi addinin musulunci, zai dawo yayi na musulunci ne ko zai yi na al'adan Bahaushe? Sai aka ce to a yi na al'adan Bahaushe. Sai Yarabawa suka yi zanga-zanga suka ce a yi nasu. Sai Ibo suka yi zanga-zanga suka ce a yi nasu.
Yanzu an samu jayayya ko ba a samu ba? Me zai warware? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Sai a koma wa mai Allah ya ce, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ga gaisuwa na musulunci. Wannan sallamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da tsarin yadda ake yin sa. A ka'ida ta musulunci shine wanda ke zaune idan wani ya zo wucewa a tsaye, to shi zai masa sallama, shi na zaunen sai ya amsa. Mu fahimci wannan da kyau. Na tsaye ke yi ma na zaune sallama, mai tafiya shi ke ma na tsaye sallama, wanda ke kan abun hawa shi ke ma wanda ke ƙasa sallama. Wannan shine ladabin musulunci. Sannan wanda ke waje shi ke yi ma na cikin ɗaki sallama, wanda ya zo shi ke yi ma wanda ya tarar sallama. Wannan shi ne abin da musulunci ya karantar, dan dai a nuna maka ga yadda tsarin musulunci yake. Sannan mai da sallama wajibi ne akan dukkanin al'umman musulmin da aka yi musu sallama. Sannan idan ka zo ka tarar da al'umma guda 10, wato mutane guda 10, cikinsu musulmi ɗaya ne, guda tara dukkaninsu kafirai ne, za ka musu sallama. Sallama za ka yi, amma abin da kake nufi wannan musulmin kaɗai ka yi wa sallama. Amma lokacin da ka tarar da kafirai zalla, to babu wani sallamar da za ka yi musu, sai dai ka yi musu gaisuwar da suka saba: barkanku da hutawa, sannunku da shan iska, barkanku da aiki, ahuwanku dai, kwankwan, dukkan irin waɗannan. Ka dai nemi abin da za ka faɗa, ko ka yi excuse, ko ka yi ringing bell, ko ka kwankwasa, amma babu assalamu alaikum zuwa ga kafiri. To amma idan kafiri ya yi maka sallama, shin za ka mayar masa ko ba za ka mayar masa ba? Malamai sun tattauna dangane da wannan. Abin da ya fi wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar shine ba a mayar ma ba Yahude ko ba Nasari ko wani kafiri sallama idan yayi. Ya inganta cikin sunan na Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tabda'ul Yahuda wala nasara bis salam wala taruddu alaihim. Kar ku fara wa Yahudawa ko Kiristoci sallama, sannan ko sun yi kar ku mayar musu. Sai ya ce fa idza laqitum ahadahum fi tariqi fattaruhu ila adyaqiha. Idan kuka haɗu da su akan titi, to kada ku kauce ya zama na ku ne kuke tsallaka kwata kuna ba su guri. A'a, ku tafi akan hanya, su su tsallaka kwata su ba ku hanya. Domin makaskanci ke ba wa mafifici hanya, kai kuma ba makaskanci ba ne ba. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Muhallin shahin namu shine la taruddu alaihim, ba a mayar musu sallama. Ko ya maka sallama ba za ka mayar masa ba. Sannan wani lokaci sukan yi amfani da kalmar izgili su yi ma mutum sallama da shi, ko su ce assalamu alaika, ko salamu alaikum, salamu alaikum, duk sukan irin waɗannan. Wai dai ya nuna maka cewa shi ma fa ya fa gano duk abin da ka iya ma ya iya, sai ya canza lafazin ya faɗe shi da wani siga. A irin wannan idan ya faɗa sai ka ce wa alaika. Duk abin da ya faɗa ya canza kalmar sai ka ce wa alaika. In suna da yawa ka ce musu wa alaikum, sai ka ja baki kai shiru. In ma mummunar addu'a suka yi to ka ce kuma ta shafe ku, shikenan. Ba shikenan ba. Kai Allah zai kare ka, su kuma ba su da wani wanda zai iya kare su. Zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Mun fahimci wannan? So wannan shine ladubba na sallama. Ko waya aka bugo maka, idan ka ɗauka sallama za ka yi, ba hello ba. Hello al'ada ce wadda muka ɗauko ta, mu ba mu san inda muka samu ta. Amma sallama ake yi. Wa tuqri'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Mutum uku ne ke buga maka waya, waɗanda kai storin sunansu mutum biyu ne. Akwai wadda ka sani kafare ne tsantsa, dama ka sa sunansu a ciki da sunan kafircinsu. Akwai kuma musulmi tsantsa wadda ka yi storin sunansu a cikin wayanka da sunansu, da an bugo Abdullahi ne ka gan shi. Akwai kuma namba wadda dama kwata-kwata ma baka yi rijistar ta ba. Da namba wadda baka yi rijista ba, da suna wadda yake karara na musulmi, duk wanda ya bugo maka sallama za ka yi. Amma sunan da ka yi rijista wadda ka tabbatar kafiri ne, gashi nan ya bugo maka Patrick ne, ko a'a Jacob ne, ko a'a Bitrus ne, to a wannan lokaci ba za ka yi masa sallama ba. Sai ka ɗauka masa da hello ɗin shi, dama wannan shine nashi. Ina fata mun fahimci wannan. Ko ma da duk abin da ka san za ka iya gaya masa. Amma namba kar ka ce kawai za ka yi hello. Akwai kuskuren da dama da mutane kan yi, sai mutum ya ɗauka wai ai bai san namban ba sai ya ce hello, wai dan kar yayi ya ce yayi makafiri sallama, kar yayi sallama a ce kuma a rashin sa'a kafiri ne ya ɗauka. To abin tambaya shine, a matsayinka na musulmi, mutanen da kake mu'amala da su 70 cikin 100 ne musulmi ko 70 cikin 100 ne kafirai? Wanda kake harka da su a matsayinka na musulmi, 70 cikin 100 su mafi yawan su musulmi ne.
To tunda mafi yawa waɗanda kake mu'amala da su, sai ka kaddara duk namban da bata da rijista to kowa musulmi ne wanda ya san kai bugu, sai kai masa sallama. In ma ya bayyana kafiri ne, to dai kai ka sauka, domin ya inganta cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tuqri'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Kai sallama ga wanda ka sani da kuma wanda yake majhulul hal, baka san shi ba, baka san wane ne ba. Da haka nan ba baka san wane ne ba, sallama za ka yi. Tahiyyatun min indillahi mubarakatan tayyiba, gaisuwa ce daga Allah Ubangiji ta'ala ne ya koyar da ku shi, mubaraka wacce take mai kunshe da albarka, tayyibatan wacce take kyakkyawa da dada. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, haka Ubangiji ta'ala ke bayyana muku ayoyinsa, la'allakum taqilun, don ko ka hankalta ku gane addinin musulunci shine gaskiya. Sai Allah ya ce ni
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasuli, sani dai kadai waɗanda suke mumminai su ne waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine rasulihi din kenan. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in, kuma duk lokacin da suka kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala amrin jami'in, akan wani al'amari wanda yake na haɗaka, aikin gayya, kamar haƙan khandak, wato ganuwa na Madina wadda aka yi. Wannan ya faru ne sakamakon abin da ya faru shekara ta 5 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wato wani hari da kafirai suka kawo masa wadda ake ce ma Ghazwatul Ahzab, yaƙin kare dangi, yaƙin haɗin kai, wadda Qurayshawa da sauran kafirai suka yi ittifaki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa za su gama da shi, za su zo su share dukkanin musulmin da ke Madina baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsa ya tashi da ya samu labari, ya kira sahabbansa ya shawarce su. Matasa suka ba da shawaran cewa ya kamata a fita fagen fama kamar yadda aka yi a Uhudu, kawai a je a cashe a gwabza, wadda zai tafi ya tafi, wadda zai rage ya rage, mai rabon ganin baɗi ya gani. Dattawa suka ce a zauna a kare gari. Sannan daga baya Salmanul Farisi ya ce to idan haka ya faru, mu muna da dabarar da muke amfani da shi a Farisa, shine mukan haƙi ganuwa ne mu kewaye gari da shi. Yadda ake haƙan ganuwar kuma, rami za a haƙa a kafar da ake shiga garin, a haƙi rami mai zurfi wadda ko raƙumi ya shiga ba zai iya fita ba, sannan a yi shi da faɗi ta yadda duk gudun doki idan ya zo ba zai iya tsallakawa ba. Sannan ƙasan da za a haƙa na ganuwar a tara shi a cikin gari, kar a tara shi ta wajen gari, ta yadda su kafirai idan sun zo ba su da ƙasan da za su binne ramin da shi. Sannan mu kuma a nan sai mu kwanta a bayan ƙasan da muka tara, in sun cillo kibiya ya bata cikin yashi. Sannan mu kuma muna kallo, duk wanda ya fada cikin wannan rami kuma to sai dai mahaifiyar shi ta haifi wani. Da haka za mu kare garin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawarar Salmanul Farisi. Muhajiruna suka ce a'a, Salmanul Farisi kenan, shi ma fa muhajir ne, dan uwanmu kenan, shi ya ba da shawara. Al-ansar suka ce wani irin dan uwanku? Ai a nan Madina kuka same shi, namu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Salmanu minna ahlul baiti, Salmanu namu ne, mu ne yan gidanmu ne. Kasan duk wanda ya abun kirki kowa so jawo shi yake, yana Allah Allah ya zama nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to maza, haƙan ganuwa ta taso. Aka fara aikin haƙan rami, da wanda ya saba diga da wanda bai saba ba. Yanzu ga aikin diga ya taso. Munafukai sai ya zamana suna ganin kamar an wahal da su. Wannan yasa idan ana cikin aiki sai su riƙa dan rabewa, suna dan sadadewa, suna fakewa, suna buya da wasu, su bi dan lungu, su bi barauniyar hanya, kowa sai ya tafi gidansa kawai, sai ya je ya kwanciyarsa, ya bar Annabi da sahabbai yana faman haƙan rami. Shine Ubangiji ta'ala ya ce to sani kadai mumminai waɗanda suka yi imani su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in, in suka kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a aikin gayya.
Lam yazhabu, su ba sa tafiya hatta yasta'zinuhu, har sai sun nemi izinin sa. Idan mutum bai da lafiya sai ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, bana jin daɗin jikina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to je ka gida ka sha magani. A ina jin tsuguno, sai ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so in dan zaga. Sai manzon Allah ya ce je ka zaga. Lam yazhabu hatta yasta'zinuhu, mu'mine ne kadai ke neman izinin shi. Innal ladzina yasta'zinunaka, Ubangiji ta'ala ya ce lallai waɗanda ke zuwa su nemi izininka, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi, waɗannan su ne waɗanda suka yi imani da Allah imani na gaskiya, kuma suka yi imani da manzansa imani na gaskiya. Fa idza sta'zanuka li ba'd sha'anihim, da haka duk lokacin da suka nemi izininka akan wani buƙata nasu, fa'zan liman shi'ta minhum, kai izini ga wanda ka so. In mutum ya ce yana buƙatar ya kewaya, in manzo Allah ya ga dama ya ce masa je ka, in ya ga dama ya ce a'a dan karasa aikin nan tukuna. Fa'zan liman shi'ta minhum, aka ba da isti'zan din, damar ba da ita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya ga dama ya izini, in ya ga dama ya hana. Mummune kadai ke zuwa su nemi izinin sa. Allah ya ce wastaghfir lahum, kuma ka roƙa musu gafara in ma akwai kuskure tare da rayuwarsu. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah madaukakin sarki gafurun mai yawan gafara ne, rahimun kuma mai jin kai ne. Sai Allah ya ce
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Ubangiji ta'ala ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum, kada ku riƙa sanya kirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bainakum, a tsakankaninku, ku ɗauke shi ka du'a'i ba'dikum ba'da, kamar yadda sashin kuke kiran sashi ne. Malamai suka ce addu'a a nan yana da nufin ma'anan kira. Idan zaka kira annabi to kar ka kira shi kamar yadda kake kiran sauran abokan hulɗanka ko abokan cinikayyarka ko yayyanka ko kannanka ko wasu yan uwa ko makwabta. A'a, ka kira shi a matsayinsa na manzon Allah, ba karabiti ba ne ba sallallahu alaihi wa sallam. Ba haka kawai yake ba, manzo ne na Allah. Da haka kar ku sanya yadda kuke kiran yan uwanku kuma ya zama haka za ku kira shi. Wannan munafukai ne ya zama haka suke kiran annabi sallallahu alaihi wa sallam gatse gatse. Idan suka ga mummunai suna neman izini, suka ga babu hanyar da za su iya gudu ba tare da sun nemi izinin ba, dole sai sun zo. Madadin in sun zo su ce ya Rasulullahi ina da buƙata kaza, sai su ce ya Muhammad muna da buƙata kaza. To cewa ya Muhammad da ya Zaidu da ya Amru da ya Aliyu da ya Abubakar, ya Ababakar, dukkan su ma'anarsu ɗaya. Kaga kenan ba a bambanta shi tare da sahabbansa ba kenan. Bayan yana da wani take, yana da wani lamba na musamman wanda duk duniya babu mai irin shi, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi kawai ku zo ku kira shi haka? Shi yasa wani malami yake cewa to da wannan ladabi ake koya wa al'umma kenan. Duk mutumin da ka san yana da wani lakabi da ake kiran shi na girma, na girmamawa, matuƙar lakabin bata saba wa addinin Allah ba, to ka kira shi da shi. Kada ka zo gurin basarake zaka gaishe shi, baka yi masa gaisuwa irin nashi ba. Da haka akwai nasu, kaga ai akwai jinjina haka ko? Bayan jinjina kuma akwai kalmomi da ake amfani da shi. Akwai mai alfarma, akwai mai martaba, akwai mai girma, akwai ranka daɗe, akwai yallaɓai. Sannan cikin malamai kuma akwai akaramakallahu, akwai ustazu, akwai anakallahu, akwai sheikh, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Ina fata mun fahimci wannan. A yan siyasa akwai honorable, akwai his excellency, akwai distinguished, ko akwai right honorable. To la tabkhasu an-nas ashiya, zaka karkata wa kowa nashi. Idan ka zo zaka gaida kowa sai ka kira shi da yadda yake, matuƙar bai saba ma addinin Allah ba. Ina fata mun fahimci wannan. Don annabi sallallahu alaihi wa sallam munafikai sun kauce da kiran shi da manzo. Ubangiji ta'ala ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kar ku zama kiran annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuke a tsakaninku kamar yadda kuke kiran sashin ku da sashi. Wasu daga cikin malamai suka ce addu'a a nan wato yana nufin du'a na ainihin wato addu'a, du'a mas'alati, wato kar ku ɗauka roƙon Allah ku yadda za ku kira Allah ya amsa, ku yi tamanin kamar yadda roƙon Allah manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi idan yayi addu'a To yankan wuka ce, ba wai kamar yankan wuka ba, kama ai kaga tashbihi ne, kama da wani ai baya wani ko. To addu'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallam yankan wuka ce, sai dai na wani ya zama kamar yankan wuka, kaga bata wani kenan. Mun fahimci wannan? To la taj'alu du'a ar-rasuli, kar ku ɗauki addu'ar Annabi wasa ne, ba wasa ba ne ba. Tunda Allah ya ce wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, to fa in ya roki gafaran nan fa Allah ya ba da shi. To ku girmama wannan al'amari, ku zo ku roki izinin shi kafin ku tafi. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Haka wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce, amma wannan fassara na biyu bai da samun karbuwa domin ya ci karo da ka'ida ta lugar Larabci. Domin addu'a a nan yana iya ɗaukan du'a wato bin ni'ima, yana iya ɗaukan addu'a bil azab, bin niqma. To in ya zama du'a bin niqma kuma ya zama du'a'un alaihim kenan. To kuma lafazin dole kalmar du'a din ta yi ta'addi da ala a wannan lokacin, kuma a nan babu shi. Da ka kira ake nufi, kar ku kira Annabi kamar kiran farauta yadda kuke kiran junanku. Ka du'a ba'dikum ba'da. Allah ya ce qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum, haqiqa tabbas Allah madaukakin sarki ya san alladhina yatasallaluna, waɗanda suke sadadawa minkum daga cikin ku, liwazan, su ɓuya su fake su sa kai, wato waɗanda suke sanfewa, bari mu yi da yaren gayu, waɗanda suke sanfewa, waɗanda ke sa kai ba tare da an ba su izini ba. Allah ya ce to ya san su, ya san su tsaf, in ma manzon Allah bai gan su ba to Allah ya san su. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri, waɗanda ke saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su ji tsoron an tusibahum fitina, kada fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, kada azabar Allah mai raɗaɗi ta same su. Malamai suka ce fitina a nan shine Allah ya jarabce su ya dimantar da su a bid'a ko shirka, ko Allah ya jarabce su ya tabar da tafiyar su a lokacin da suke cikinta, ko Allah ya hallaka su a lokacin da suke rayuwa, sannan kuma su je su gamu da azabar Allah mai raɗaɗi ranar tashin alkiyama. Aya ta ƙarshe ta ce mi?
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Ala, Ubangiji ta'ala ya ce ku saurara, inna lillahi ma fis samawati wal ardi, lallai duk abin da ke sammai da abin da ke ƙasa lillahi, mallakar Allah ne. Lamun din na lillah lamul milki ne, mallakar Allah ne, shi kadai ke da shi. In kuma akwai wani wanda ke mallakar wani abu wanda ba Allah ba a ban ƙasa, to ya daga ya nuna. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce haza khalqullahi, yayi abbara shi da haza, wannan halittar Allah ne. Abin nufi duk inda idan ka ya fada, duk abin da ka kalla, to sunan abun halittar Allah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi qad ya'lamu ma antum alayhi. Hakika Allah ya san abin da kuke kai, ya san halin da kuke ciki na kunci, ya san halin da kuke ciki na yalwa, ya san damar da kuke da shi na ku kiyaye dokokin Allah, ya san kuma idan larura ta kan muku ya zama dole ba za ku iya kiyayewa ba, Allah ya sani. Qad ya'lamu ma antum alayhi wa yawma yurja'una ilayhi. Ku tuna lokacin da Ubangiji ta'ala al'umma duka za su koma zuwa gare shi, wato yawma yurja'un, ranan da za a mai da mutanen duniya gaba ɗaya ilaihi zuwa ga Allah. Fa yunabbi'uhum bima amilu, ya ba wa mutane labari dangane da duk abin da suka aikata. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah madaukakin sarki masani ne dangane da dukkan komai, babu abin da ke fakuwa daga ganin Allah. Magana da ka bayyana Allah ya sani. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, wanda ya ɓoye zance a cikinsa Allah ya sani, wanda ya bayyana ma Allah ya sani. Wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum.